Abin takaici shine yawancin jihohinmu na arewacin Najeriya, wato za ka ga cewa har yanzu ba mu gane cewa wato demokuraɗiyyar nan wata dama ce da Allah ya kawo ta samun ci gaba da kuma wato raya tattalin arzikin jihohinmu da al'ummarmu ba. A yawancinmu mun sa kuɗin da muke ɗan karɓa daga gwamnatin tarayya a matsayin kawai kuɗin bushasha, kuɗin kashewa, kuɗin wato ta tara dukiya da sayan gidaje da dukiyar da ba za ta amfana wa kai da iyali komai ba. Yawancinmu mun sa wato mulki a matsayin wata fada ce wanda kawai 'yan fadarmu da 'ya'yanmu da iyalinmu za su zama wasu su bunƙasa su zama masu arziki. A wannan ba ƙaramar barazana ba ce musamman gare mu a arewa, saboda in ka duba inda wasu jihohi suka ɗauko layi da kuma kudancin Najeriya gaba ɗaya, to lallai za mu waye gari cewa har yanzu mun dogara kacokan akan 'yan kuɗaɗen da ake bayarwa daga federal government, wato gwamnatin tarayya. A maganar gaskiya shine wato lokaci zai zo wannan kuɗin da ake bayarwa za ka ga wato ko sun yi karanci ko an daina ba da su. A jihohi da yawa za ka lura cewa tattalin arzikinsu ya bunƙasa, irin wato kuɗin haraji da suke tara ya bunƙasa saboda sun raya ɓangarorin wato kuɗaɗen shiga masu yawa, wanda za ka ga cewa ko da a yau an ce kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya babu su, to za su iya dogaro da kansu. Amma ba wata jiha ɗaya taka arewa da ta ɗau wannan layi. Saboda haka fatanmu shine demokuraɗiyya za a fahimce ta, za a gane cewa ba wai kawai wato dama ce ta samun mulki a bushasha a ji daɗi a ɗaukaka iyali da yara ba, a'a, magana ce ta tattalin arziki na al'umma da rayuwar al'umma, ilimi, harkar wato lafiya duk ya inganta. Kuma maganar gaskiya shine in ba mu fara zaɓo ingantattun mutane muna sa su a gaba a tsarin mulkin demokuraɗiyya ba, to lallai za mu yi da na sani dan Najeriya ba za ta ɗore akan wannan kashe maraba ɗin da ake na dukiyar ƙasa ba. Lallai akwai lokacin da zai zama wajibi kowane ɓangare zai kula da kansa. Saboda haka sai mun raya tattalin arzikinmu kamar inda lokacin su na suke.